Bismillahir Rahmanir Rahim. Sumaya Majnun. Babi na 57. Dubin daga Biloniya Dawud da ke tsaye yana riƙe da hannun Majid, wanda ke tsaye a bayansa. Idanuwanta ta tsira wa Majid inda ke ta famar ɓoye kansa a bayan Abban. Ya yi kyau sosai cikin shigar da aka yi masa, domin black jeans ne a jikinsa da kuma fara ɗin t-shirt. Ya yi matuƙar kyau sosai domin kayan sun amshi jikinsa tare da bayyana cikakkiyar surarsa. Abin da ya sa Sumayan kasa ɗauke idanuwanta daga gare sa kenan. Domin sau da yawan lokuta idan ya shiga irin wannan yakan tsoratar da ita. Saboda kai tsaye kallon mutum mai cikakkiyar lafiya take yi masa. Yau wasu Sumaya, kin shirya ko? Muryar Biloniya Dawud ya katse ta daga kallon Majid inda take yi. Wanda hakan ya sa ta ɗan kaɗa masa kai alamar i. Yayin da Majid ko da ke tsaye sunan Sumayan ne ya shiga maimaituwa a cikin brain ɗinsa. Wanda hakan ya sa shi jin son ɗago kai domin ya kalle ta. Kansa ya ɗago a hankali duk da ɓuya yake a bayan mahaifin nasa. A natse ya sauke idanuwansa a kanta. Ido suka yi cikin ido, hakan ya sa shi ɗan langabar da kansa gefe. Da wani irin yanayi ya shiga kallonta tun daga sama har zuwa ƙasa. Abin da ya sa ta sunkuyar da kanta kenan, saboda tozali da cikin idanuwansa da ta yi sa ta jin wani abu mai kama da hawaye na son taruwar mata. A ɓangaren Sultan kuwa, kallonta yake da yanayi mai nuna tsantsar zalama da kuma wani fitinannen sha'awarta. Domin zai iya cewa bai taɓa sanin haka take ba sai yau. Ta yi masa kyau sosai. Hakan ya sa shi kasa janye idanuwansa daga gare ta. Yayin da a ƙarƙashin zuciyarsa ko wata wuta ne ke balbali har ya kai ga yana jin kamar ya aiwatar da duk wani abin da ya tsara yanzu ya huta. Majid ko da har yanzu Sumayan yake kallo, hannunsa da ke cikin na Biloniya Dawud ya fara ƙoƙarin zarewa. Wanda hakan ya sa Biloniya Dawud in juyowa ya zuba masa ido. Gami da sakar masa hannun don ganin ko me zai yi. Wanda kuma dama ya riƙe masa hannun ne saboda ɓuye da yake yi a bayansa. Yana yin abu irin na wanda ke jin tsoron mutane. Sakin hannun nasa da Biloniya Dawud ɗin yayi ne kuma ya sa shi jin jikinsa baya, tare da soma matsawa gefe. A hankali ya soma nufar inda Sumayan ke tsaye. Al'amarin da ya sanya dukansu zuba masa ido kenan don ganin me zai kasance. Har da ita kanta Sumayan wacce ta zuba a ƙirjinsa idanu, saboda ganin da ta yi ya nufo inda take. Taku uku kacal ya iso gare ta ba tare da sanin me zai yi ko zai aikata ba. Kai abin da yake ji yana sanya a ransa ya aiwatar. Ta hanyar sanya hannayensa duka biyu ya kamo nata tare da riƙe su kam a cikin nasa. Ba tare da jiran wani abu ba kuma ya koma bayan ta ya manne ta hanyar yin ƙasa da kansa. Cikin yanayi mai nuna cewar yana da damuwa ya ɓoye fuskarsa a bayan kanta, gami da busa mata iskar numfashinsa mai ɗumi a wuyanta. Mi amor, ta kira sunansa cikin wata irin muryarta da ke rawa, tare da ƙara manna hannunta a cikin nasa. A hankali kuma ta juya gare sa ya zamana suna fuskantar juna. Idanuwanta da suka yi raurar ta zuba wa kyakkyawar fuskarsa. Yayin da shi ko sautin muryar nata da ya sake ratsa cikin kunnuwansa ne ya sa shi ƙara damƙe hannunta, tare da sake matso ta sosai ya shige jikinsa. Idanu Sultan ya rintse saboda ganin hakan, domin ji yayi tamkar an caka masa mashi ne a ƙirjinsa saboda hakan. Yayin da Biloniya Dawud ko murmushi yayi tare da zuba masa ido, domin yau ya sake tabbatarwa da kansa cewar da Sumaya da Majid ɗin wani abu ne na daban. Dole sai da ɗaya ɗaya zai iya rayuwa. Tabbas a yanzu yayi believing cewa Sumaya ce Majid. Yana kuma fata da jira, jiran ranar da Majid zai zama Sumaya. Sassanyar ajiyar zuciya ya sauke tare da kai dubansa ga tsadaddan agogon Rolex da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Ƙarfe 6:50 na safe. Lokaci na tafiya sosai, hakan ya sa shi yin gyaran murya ta hanyar cewa, "Mu wuce ko kada mu makara." Ya kara maganar yana mai wucewa gaba. Wanda hakan ya sa su ma suka mimmiƙe, wato Lady Carlton da kuma Dr. Muhammad da ke zaune. Idanuwansu duk suna kan Sumaya da Majid. Sultan kuwa kasa motsa ko da ‘'yar yatsar sai yayi, domin zuciyarsa ta farfasa take yi saboda tsananin kishi. Sumaya kuwa ganin Biloniya Dawud ya gaba ne ya sa ta riƙo hannun Majid ɗin, suka rufa masa baya. Suna tafa Lady Carlton na aika mata da wani irin kallo. Haka ma Dr. Muhammad da ke sakin shu'umin murmushin da shi kaɗai ya san ma'anarsa. Kai tsaye babban main falon sa suka fito, inda wasu daga cikin ma'aikatan gidan ke jaye da akwatunansu. A haka har suka fito compound ɗin gidan, wanda fitowarsa ya sa Majid ɗin sake ɓoyewa a bayanta. Haɗi da tukwikwiye ta kamar wanda yake tsoron a ƙwace masa ita. Musamman ma da ya ga yadda escort ɗin Biloniya Dawud ɗin suka kewaye su. Shi ba mai son mutane ba ne tun dama, balle kuma yanzu da yake ɗauke da larura, matuƙar tsoron mutane yake ji. Sanin hakan ne kuma ya sa Sumayan ci gaba da kakkare shi har suka iso wajen tarin motocin da ke farfajiyar gidan. Murfin motar aka buɗe masa ita da Majid ɗin suka shiga. Yayin da Biloniya Dawud shi da Dr. Muhammad suka shiga tasu motar ta daban. Sai kuma Lady Kaltum da Sultan su ma mota daban suka shiga. Aƙalla dai motoci bakwai suka tafi Tafi da shi airport ɗin, saboda escort ɗin Biloniya Dawud ɗin da za su yi musu rakiya. Convoy suka yi akan babban titin da zai sada su da babban airport na Nnamdi Azikiwe International Airport. Abin gwanin burgewa da ɗaukar hankali, domin duka motocin babu ta ƙasa da 10 miliyan. Tafiya suka yi mai ɗan tsawo, yayin da a cikin motar su Sumayan ko shiru ta zauna. Ko ƙwaƙƙwaran motsi ta kasa yi, saboda Majid ɗin da ya sa kansa a kafaɗarta. Haɗi da sake damƙe hannunta da ke cikin nasa. Tun tahowar nasu ko yake ta famar murza fuskarta akan shoulder ɗinta. Hakan ya sa take jin wani iri a cikin jikinta, domin duk wani hucin numfashinsa a wuyanta yake sauka. Idanuwanta ta lumshe tana mai jin kanta a wata duniya na daban, domin kasancewarsa a haka ya kora kaso 40 a cikin 100 na daga fargabar da kuma tsoron da take ji. A haka har suka iso airport ɗin, wanda jin tsayuwar motar ya sa ta buɗe idanuwanta, inda ba tare da ta ankara ba ta ga har sun iso airport ɗin, wajen da bata taɓa takawa ba a duk rayuwarta, saboda bata taɓa fita daga garin ba balle kuma ƙasar, sai gashi kuma a yau za ta fita. Buɗe musu murfin motar aka yi suka fito, hannunta riƙe da na Majid ɗin. Haka Biloniya Dawud ya sa su a gaba suka nausa cikin airport ɗin. A daidai ƙofar shiga asalin wajen suka tsaya dukansu, domin daga nan ne su Dr. Muhammad za su tsaya. Sabon sallama suka sake yi wa juna, inda Dr. Muhammad ɗin yake sanarwa Biloniya Dawud ɗin cewa shi ma zai shigo wani sati. A haka suka rabu shi da Lady Kaltum suna jefa Sumaya wani irin kallo da ya sa zuciyarta tsinkewa. Domin murmushin da ta gani akan fuskokinsu murmushi ne da ke bayyana wata maƙarƙashiya tare da bayyana confidence ɗinsu na samun nasara. Sai dai ta san Allah yana tare da su, da izininsa kuma babu wani abu na cutarwa da zai same su. Daga haka suka shige su kuma suka juya. Ko da suka shiga wajen da yake ɗauke da luwatattun mutane, Majid sake ƙanƙama bayanta yayi haɗi da ci gaba da ɓoye fuskarsa. Kasancewar kuma ya sa facing cap, shi yasa babu mai iya kallon fuskarsa. Haka shi ma Biloniya Dawud ɗin da face mask zai amfani wajen rufe tasa fuskar, domin ko da wasa baya so journalist su fahimci ko shi waye. Sirri ne tafiyar tasu, kuma abu ne da ya shafi rayuwarsu ba rayuwar business ɗinsa ba. Kasancewar kuma ya san cewa Sumayan ba ta taɓa zuwa irin wajejen ba, ya sa da taimakonsa suka yi duk wani abu da ya dace. Bayan sun kammala, a gaggauce suka yi duk wani abu da ya dace, saboda lokaci ya tafi. Daga haka kuma kai tsaye inda jirgin yake aka kawo su suka shiga. Baki Sumaya ta sake tana kallon cikin jirgin, domin wannan shine karo na farko da ta fara shiga jirgin sama. Sai gashi kuma ta shigo international flight a waje kuma na musamman, wajen da ya fi ko ina kyau da ƙawatuwa. Zama tai akan kujerun da ke bakin window, inda shi kuwa Majid da yake ta yin wasu abubuwa kamar ƙaramin yaro, da ƙyar Biloniya Dawud ya iya zaunar da shi akan kujerar da ke gefen na Sumayan, tare da maƙala masa belt. Ganin hakan ya sa Sumayan ita ma ta maƙala a jikinta. A kujerar da ke bayan su Biloniya Dawud ɗin ya zauna. Bayan kuma duk sun gama daidaitawa ne jirgin ya soma tafiya akan shimfiɗaɗɗen titin da ke ƙasan wajen har na wasu mintuna kafin a hankali ya tashi sama. Wanda jin hakan ya sa ƙirji da zuciyar Sumaya rugurgujewa. Idanuwanta ta rumtse tare da sake damƙe hannayenta. Murya a raunace ba tare da bayyana sautinta ba ta ce, "Ya Allah, ka datar da mu akan abin da muke nema, ka kuma ba mu ikon yin nasara akan ƙaddarar da ke jiran mu a nan gaba." Ta kare maganar tana mai lumshe idanuwanta gami da shakar da daɗin ƙamshin da ke tashi a cikin jirgin, sai dai duk ta kasa sakin jikinta. Kasancewar wannan ne karanta na farko, sai take jin kanta duk a ɗarare, musamman da suka kwashe awanni suna tafiya a sararin samaniyar, sai take jin duk ta zaƙu, ga kuma wani tsoro da take ji. More especially da ta mai da kallonta ga window, inda take kallon gajimare a ƙasansu, dan sun luluƙa sararin samaniya. Abun al'ajabi ya fara bata da kuma ɗaura kai. Lokaci ɗaya kuma ta sake believing cewa buwayar Allah na da yawa. A hankali ta janye idanuwanta daga kallon sama, gami da juyowa ta ɗan saci kallon Majid ɗin, wanda tunda suka shigo cikin jirgin bai yi wani ƙwaƙƙwaran motsi ba, sai ma jingina bayansa da ya yi da jikin kujerar tare da lumshe idanuwansa, kamar mai yin bacci, wanda a zahirance kuma ba wai baccin yake yi ba. Idanu ta ɗan zuba wa fuskarsa tana mai kare masa kallo, kasancewar a kullum wani kallo daban take yi masa. Kyakkyawa ne sosai, ta faɗa a ranta, tana mai sake yawo da idanuwanta a fuskarsa. Numfashi ta ɗan ja a hankali tare da mai da kallonta ga ɗan trays ɗin da ke gabansu, wanda yake ɗaya daga cikin ma'aikatan jirgin ne suka kawo musu. Hot coffee ne wanda aka cika masa leaves masu ƙamshi, sai kuma wasu irin kayan snacks da bata taɓa ganin irinsu ba.
Janye idanuwanta daga kallon su ta yi domin ba ta tunanin za ta iya shan koda kofi ɗin ne. Ba wai kuma don ba ta jin yunwa ba, a'a, sai don ba ta da natsuwa dalilin haka jirgin da suka yi. A cikin kuma awannin da suka kwashe a cikin jirgin, babu irin tunanukan da ba su yi yawo a cikin brain ɗinta ba, domin tun tana sakawa da kwancewa har ta yi laushi. Bisa dole ta lumshe idanuwanta gami da soma sakin ajiyar zuciya a hankali. After some hours, idanuwanta da suke kan windon ta sake wangalewa, saboda ganin kanta da ta fara yi a cikin wata sabuwar duniya, duniyar da bata taba ganin irin ta ba. Hakan ya sa bakinta a wangale har jirgin nasu ya ƙarasa saukowa ƙasa. Lalle kan baki da hanci ta sake tana mai kallon wajen da ta iske kanta a ciki ranar yau ɗin. Waje mai ɗauke da yalwar haske da tarin jama'a, wanda a dalilin kallon cikin airport ɗin har aka fara sauka daga jirgin ba tare da ta sani ba. "Sumaya, mu je ko?" Muryar Biloniya Dawud ta yi nasarar dawo da ita cikin hayyacinta, wanda hakan ya sa ta juyowa ta kalle sa, inda riƙe yake da hannun Majid. Hakan ya sa ta fara kiciniyar zara belt ɗin da ke jikinta, haɗi da tashi ta biyo bayan su. Biloniya Dawud ɗin ne ya kasance a gaba riƙe da hannun Majid da ke biye da shi, sai kuma ita wacce take bin bayan su. Haka har suka iso ƙofar fita. Ƙafarta na dama ta fara sakowa kan matattakalar kafin ta ci gaba da saukowa tana mai shaƙar iskar da ya buge ta. A haka har ta ƙarasa saukowa daga jirgin. Yayin da ta yi tsaye tana ƙara kallon wajen da yake da matuƙar girma. Idanuwanta ta ɗaga can sama inda ta ga an rubuta Singapore International Airport. Airport ne da aka yi masa tsari mai kyau tare da ƙawata sa da abubuwan burgewa masu jan hankalin mai kallo, musamman irin ta. Baƙi da basu taɓa ketarawa cikin wata ƙasa ba. Me zai hana ba za ta saki baki da hanci wajen kallo ba? Domin ko iskar wajen daban yake da wanda ta saba shaƙa a ƙasar ta Najeriya, saboda iska ne mai daɗin sanyi. "Sumaya," Biloniya Dawud da ke tsaye kira sunanta, saboda fahimtar da ya cewar ta shagala da kallon wajen, wanda jin ya kira sunan nasa ne kuma ya sa ta juyawa ta kalle sa, alama ya yi mata da ta biyo sa. Hakan ya sa ta shiga bin bayansa, sai dai fa har yanzu ba ta daina kalle-kallen ba. A haka har suka ƙarasa wajen ɗaukar kayansu. Ko da kayan suka iso, ita ta riƙe musu trolleys ɗin nasu tare da nufar ƙofar da za ta fitar da su daga cikin airport ɗin. Inda suna fitowa kuwa ta ga wani farin bature ya nufo wajensu da sauri tare da miƙa Biloniya Dawud hannu suka gaisa. Ita dai ba za ta iya sanin me suka ce ba domin kallon su kawai take, amma hankalinta ba a wajen su yake ba. Sai gani ta Biloniya Dawud ɗin sun nufi wajen wata black jeep da ke faki a gefe. Hakan ya sa ta rufa musu baya. Murfin motar baturen da ta ji Biloniya Dawud ɗin ya kira sa da suna Joseph ya buɗe musu, suka shiga, ita da Majid ɗin ne a baya. Sai kuma Biloniya Dawud da ke gaba shi da mutumin, wanda suna shiga ya ja motar suka soma tafiya. Idanu ta zuba wa hanyoyin da suke wucewa tana kallon yadda ƙasar yake. Duk da cewar dare ne, amma ko ina a yalwace yake da haske kamar ba dare ba. Ga kuma jama'a da ke ta kai komo, haka ma ababen hawa sai zirya suke akan manya-manyan titunan su masu burgewa. Tafiya mai ɗan tsawo suka yi, sai ga su a cikin wani waje mai ɗauke da manyan buildings masu kyau da burgewa. Haƙiƙa wajen ya matuƙar burge ta. Hakan ya sa ta mai da hankali tana kallo, domin a ƙawace wajejen suke da shuke-shuke masu burgewa. Duk da cewar mafi yawancin gine-ginen wajen na gilas ne, amma an shuka furanni masu matuƙar kyau a wajen. A daidai gaban wani building mai masifar kyau suka tsaya, inda motar na gama tsayuwa baturen direban ya zo ya buɗe musu murfin motar. Bayan ya riga ɗaya buɗe na sashin da Biloniya Dawud ke ciki. Ganin hakan ya sa a hankali ta fito daga cikin motar tana mai ɗaga kanta sama don karewa babban building ɗin da ke gaban nasu kallo. Saboda inda ta ga wajen na walwali da sheƙi kamar ba dare ba. Lallai duniya na da matuƙar girma. Ta faɗi hakan a zuciyarta saboda hango wani dogon gini da ta yi, wanda ya kera kowanne tsawo a wajen. Yayin da saman take zubar da wani irin farin ruwa mai ban sha'awa. Yayin da Biloniya Dawud kuwa ganin Majid bai fito daga motar ba ne, ya sa shi kamo hannunsa a hankali ya fito da shi, domin duk yana ankare da yanayin Majid ɗin. Tunda suka kamo hanya ya ga ya takura kansa tare da ƙin sakewa yana reacting kamar yadda ke fushi, domin ko yanzu ma da ya fito da shi daga motar, ci gaba da ɓoyewa a bayansa ya yi. A haka suka nufi cikin wannan babban building ɗin. Ita dai Sumaya ikon Allah kawai take gani domin bata tsinke da al'amuran ba sai da suka shigo cikin wajen. Haka nan sai take ganin kamar bata taɓa ganin wani waje mai kyawunsa ba. Musamman ma da suka hau lifta daga hawa na ɗaya zuwa na shida. Inda fitowarsu daga liftan ya sa suka samu kansu a cikin wani ƙaton falo. Falon da ya amsa sunansa falo, wanda yake ɗauke da two bedroom and kitchen, sai kuma wani sashi na tafkeken swimming pool da ke gefe. Wanda daga nan cikin falon kana iya hango kyakkyawan blue ɗin ruwan da ke cikinsa, abin gwanin burgewa.
Biloniya, ko akwai wani abin da za ku buƙata a nan gaba bayan abinci? Mutumin nan, wato direban da ya kawo su, ya faɗa cikin harshen Turanci yana mai ijiye jakunkunan nasu da ya biyo su da shi. No problem, za ka iya tafiya, Joseph. Don babu wani abu da muke buƙata, sai dai kar ka manta gobe da safe akwai inda za mu je, sai ka hanzarta fitowa. Biloniya Dawud ɗin ya faɗa yana mai jan hannun Matiti da ke tsaye tare da yi wa Sumayan alama a kan ta biyo sa. Godiya Joseph ɗin ya yi ya juya, inda su kuma kai tsaye suka nufi babban bedroom ɗin da ke cikin falon. Biloniya Dawud ɗin ne ya tura musu ƙofar bedroom ɗin suka shiga. Bedroom ne na musamman wanda ke ɗauke da komai na buƙata. Domin kasancewarsa babban bedroom ya sa aka sanya mishi babban gado na alfarma da kuma wani irin makeken durowan da ke kafe a jikin bango. Irin durowan nan da akan yi su da gilas saboda komai na cikinsa kana gani. Yayin da daga can gefe kuwa wani dogon madubi ne kafe a jikin bangon ɗakin wanda aka yi masa kwalliya da zane mafi burgewa. Kamar dai yadda yake al'adar Turawa, ba su cika sanya wa ɗakunan su yawan kwalliya ba. Haka ma wannan ɗin, domin bayan labulayen da aka ƙawata ɗakin da su, ba su kuma saka komai ba. A kan lallausar gadon Biloniya Dawud ya ijiye Majid ɗin, tare kuma da zare hannunsa a cikin na Majid ɗin, ya juyo ya kalli Sumaya da take ta faman aikin karewa ɗakin kallo. Nan ne masaukinku. Ya kamata ku samu bacci ku huta saboda na san kun gaji sosai. Ni bari na wuce nawa ɗakin. Kai ta jinjina alamar to, tare da ɗan juyawa ta mai da kallonta ga Majid ɗin, wanda yake shingiɗa a kan gadon. Jin ƙarar rufe ƙofar da Biloniya Dawud ɗin yayi ne kuma ya sa ta sakin ajiyar zuciya, tare da soma takawa a nutse ta fara karewa ɗakin kallo, har ta iso bakin windon inda ta ɗan buɗe labulen ta leƙa. Take kuwa ta soma hango wajeje daban-daban masu kyawun gaske. Lallai wajen ya sa ta a shauƙi, wanda har ya kai ga jin damuwarta ya ragu. Sakin labulen ta yi haɗe da sa hannu ta zare denim jacket ɗin da ke kan kayanta, haɗi da ijiye mayafinta a gefe. Ƙofar da ta gani a cikin ɗakin ta nufa saboda tana tunanin cewa bathroom ne. Wani ɗan madanni da ke jikin ƙofar ta matsa, sai ga ƙofar ta buɗe da kanta, hakan ya sa ta tura kanta ciki. Kamar yadda ta yi tunanin kuwa, tabbas bathroom ɗin ne, amma ba irin kowanne bathroom ba. Wannan bathroom ɗin daban yake saboda abubuwan da ke cikinsa. Har yanzu Majid ɗin na kishingiɗe a kan gado, saboda bai ko motsa ba, hakan ya sa ta yi tunanin cewa ko gajiya ne ya yi masa yawa. Trolley ɗinta ta jawo tare da buɗewa ta ciro sallaya ta shimfiɗa a tsakar ɗakin. Bayan ta yi amfani da wayar hannunta wajen gano gabas ɗin ɗakin, kafin ta zura wani ɗan madaidaicin hijab ɗinta ta tada sallah. Sallolin da ake bin ta duk ta rama su. Wannan ya sa ta ɗan ja lokaci kafin ta idar, inda tana kai sallamar ƙarshe ta fara jiyo ƙarar madannin ƙofar da ake dannawa. A tunaninta Biloniya Dawud ne, hakan ya sa ta tashi daga kan sallayar tare da ƙarasawa ta buɗe ƙofar. Da wani matashi ta yi tozali wanda ke tsaye a bakin ƙofar, jikinsa sanye da wani uniform wanda ya fi yi mata kama da uniform ɗin kamfani. Yayin da hannunsa ko riƙe yake da kwali wanda ke ɗauke da tambari irin na rigar da ke jikinsa. "Good evening, ma." Matashin saurayin ya faɗa yana mai miƙa mata kwalin da ke hannunsa, haɗi da wani farar takarda. Karɓa ta inda kafin ta ce wani abu ma ya juya ya yi tafiyarsa. Wannan ya sa ta juyowa ita ma ta dawo ɗakin. Kwalin ta ijiye haɗe da ɗaukar takardar ta duba. Receipt ne na payment ɗin abin da ya kawo musu. Ganin hakan ya sa ta buɗe babban kwalin da yake ɗauke da abincin da za su ci. Soma dudduba abincin ta yi waɗanda suka kasance dynamite shrimps, mashed potatoes and chicken corn soup. Wanda ganin smoothie ɗin ne ma ya sa ta ɗan haɗiyar yawu, tare da kai hannu ta shafa cikinta da ya jure yunwar tsawon awanni, wanda ta kuma san cewar ba wai ita kaɗai ce ke jin yunwar ba, har da shi. Hakan ya sa ta soma firfito da abincin, duk da ta san ita ba kowanne za ta iya ci ba, amma za ta jarraba dynamite shrimp ɗin da kuma haɗin vegetables ɗin. Ɗiba musu abincin ta yi daidai tare da nufar inda yake. A gefensa ta ijiye abincin gami da ɗan sunkuyowa kansa. "Mi amor," ta kira sunansa a hankali, saboda ta san cewar ba barci yake yi ba. Sai dai ga mamakin ta bai amsa mata ba, duk da cewar ta san ya ji ta. Hakan ya sa ta sake yin ƙasa da murya cikin kulawa ta ce, "Ka tashi ka ci abinci, please." Yanayin yadda muryar nata ta ratsa dodon kunnen sai ya sa shi ɗan motsawa tare da buɗe idanuwansa a hankali ya sauke su a kanta. Wani irin kallo ya jefa mata da ya sa tsigar jikinta motsawa saboda yadda ta ga idanuwansa sun yi jajir. Hannunta ta miƙa masa haɗi da ɗan kwaɓa fuska saboda ta san zai iya ƙin cin abincin bayan kuma ta san yana jin yunwa.
Ita ɗin ya kalla ya kuma hannun nata da take miƙo masa. Ɗan jim yayi kamar mai nazari kafin ya miƙa mata hannunsa ta tayar da shi zaune. A gabansa ta zauna tare da tanƙwashe ƙafafuwanta. Cikin natsuwa ta fara ba su abincin kamar yadda suka saba a kowane lokaci. Sai dai yanayin cin abincin nasa na yau ta ga ya bambanta saboda yana yin komai ne a cikin sanyi, wanda hakan ya sa ita ma nata jikin ya yi sanyi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada? To ga wani sahihin magani na wanke dattin mara. Zai wanke dattin mara ya kori toilet infection. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, ko kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba da dai sauran matsalolin da ke addabar mata. Wannan maganin sahihi ne kuma ingantacce ne. Don haka, ga masu buƙatar ingantaccen maganin infection, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina amarya, ina kuma uwar gida, ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Don haka ga masu buƙatar wannan turare mai suna Sirrinki, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shu'umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shu'umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da ‘yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka san mu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama ‘yar caras kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne. Don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa da Da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB, cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Wato 081 42 80 0199. Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To, kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta Bujenki Shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina masu fama da matsalar timbi ko kuma ƙiba mai yawa? Wannan damar ku ce, domin wannan maganin namu mai suna Boy Slimming yana ƙone timbi ya kuma rage ƙiba ki koma HRS. Domin timbi yana ɓoye shape ɗin mace, da haka ‘yar uwa ga dama gare ki. Ki yi amfani da Boy Slimming domin yana daidaita jikin mace ki koma HRS. Hakanan kuma ga masu fama da matsalar stretch mark, wato nankarwa, kuma akwai magani mun zo muku da shi ingantacce wanda cikin kwana 30 kacal duk wani tabo da ke jikinki sai ya ɓace. Domin shi wannan maganin yana smoothing ɗin fata ta koma luwai-luwai. Haka zalika muna da maganin gyaran nono ingantacce wanda muke kira da Mai Gida Welcome. Sannan kuma akwai maganin hips, wato mai gida bye bye kenan. Akwai maganin ni'ima kala-kala, akwai haɗin matar minista. Domin muna gyaran amare da kuma gyaran uwar gida. Don haka ga masu buƙatar dukkan nau'in magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari kuma kowace ƙasa. Don haka ga masu buƙatar yin odar magungunansu, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. 081 42 80 0199. Ina amare da uwar gidaye masu buƙatar su ɗauke hankalin mazajensu su kuma sace zuciyarsu ta hanyar ƙamshi. Muna da turarurruka kala-kala masu sanyaya zuciya da kwantar da hankalin mai gida. Akwai turaren kaya, turaren jiki, sannan kuma akwai turaren ɗaki da kuma shi Umar baƙar humra. Muna da turarruka ingantattu wanda duk inda kika gifta ƙamshi ne kawai zai dinga tashi. Domin mu mata da ƙamshi aka san mu. Ga masu buƙatar turarrukanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu wato 081 42 80 0199.